Yeah. It's the day. Thank you, Lord. Oh, na, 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 yeah.
To jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan shiri namu na Mu Shaƙata a hukumar gidan talabijin na kasa, wato NTA Gombe Channel 5. Sunana Ibidif. A yau kamar kullum ina tare da wani shahararren matashi mawaki, wato jarumi mai suna MK Gombe. MK Gombe, sannu da zuwa.
Yau barka dai, sannu da zuwa.
To barka da zuwa NTA Gombe.
So barka dai.
Barka kuma da zuwa a wannan shiri namu na Mu Shaƙata.
So ina godiya sosai sosai.
Yauwa. To kafin nan mu ci gaba, masu kallo da sauraro za su so su san takaitaccen tarihi na shi MK Gombe. Wane ne MK Gombe?
Eto, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkanin masu kallon mu, to sunana dai kamar yadda wasu suka sani MK Gombe. To ainihin sunana kuma Muhammad Kabir ne.
Haka dai.
Sannan kuma Muhammad Kabir haifafen Gombe State ne, sannan an haife ni a nan cikin Gombe.
Haka dai.
Na yi ma primary school ina nan GDSS Pantami. Na zo na secondary school ina inda dai yanzu a taƙaice dai a nan nake. Wannan shine tarihi na a taƙaice kenan. Ni dai haifafen cikin Gombe ne.
Allah sarki. Cikin Gombe. Okay. Ah, wato kana secondary school kenan yanzu haka.
Na kuma Gombe nake. Na ma kammala gaba ɗaya, sai dai kuma jiran zuwa gaba.
Kana jiran zuwa gaba.
Ina zuwan jira gaba.
Ah, yayi kyau.
Insha Allah.
Yayi kyau, yayi kyau. To yaushe ka fara wannan harka na waƙa da fina-finai?
Eh, na fara harkan waƙa tun 2017.
2017, kamar shekaru 6 kenan da suka wuce.
Yanzu shekaru 6 kenan ina ga da suka wuce ba.
Haka dai, haka dai.
2017 na fara harkan
Ka tashi ne kawai ka samu kanka kana yi, ko kuma me ya sa ka ce ka ya kamata ka shiga wannan harka na waƙa?
Gaskiya a tashi na ban ma taɓa jin sha'awan harkan waƙa ba.
Ko?
Eh, ban ji sha'awan harkan waƙa ba. Har ma na fi sha'awan irin harkan fim.
To me ya faru? Harkan fim.
Idan ina kallon fim ko a gida haka, abun yana burge ni, ina jin a raina ina sha'awan na yi.
Haka ne.
Amma ban taɓa kawo yaushe za na zama jarumi.
Eh, yaushe za a ce kai ma ka zama fim?
To amma ban taɓa kawo a raina da tunani ko kuma akwai ran da wai zai kasance ni ma ina waƙa ba.
Kana waƙa ba.
So cikin Allah cikin ikonsa dai sai wani wanda na sani, shi ma da ban san yana wakan ba. To ashe ya koma waƙa, suka buɗe studio a nan bakin hanya unguwanmu.
Haka dai.
To kamar wasa ina dan zuwa yau muna gaisawa gobe, haka dai kawai na tsinci kaina ma a cikin su.
Kana gani suna yi, kace wata rana kace bari ka gwada.
Suna ɗan yi, ina kallon su, to bari zan gwada.
Allah sarki.
To ran da aka fara bani na gwada, sai aka samu kiɗa, aka ce min kawai na bi kiɗan. To kawai sai na bi, ina ta rera waƙa, ina da waƙa, sai gayan yake ce min, to ai kai kana da basira tun daga shi ka bi kiɗa.
Kana da basira. Ka bi kiɗa, eh.
Abu ɗaya ne baka sani baka saka ba, shine kafiya. Lokacin ma ban san ma me kafiya ba, nake ce masa to me ne shi kafiyan? Sai ya ce mun yana son waƙa ana so ta kasance dango, duk ƙarshen da dango zai sauka ya zama irin abin da ka sauka a baya.
A baya, haka ne.
To da na tafi gida kuma sai na rubuto waƙa na farko da na rubuta, sai na rubuto ta gaba ɗaya duka da wannan kafiya.
Da wannan kafiya, haka.
Da na kawo ma abun sai ya ba su mamaki. To a haka dai haka ana yi ana haka har aka tafi kuma.
Aka tafi.
Har aka yi nisa a cikin ta yanzu cikin harkar.
Allah sarki. Allah sarki.
To haka dai abun ta fara gaskiya.
Haka. To yanzu tun lokacin da ka fara 2017 zuwa yanzu, kana ka rubuta waƙoƙi ya kai nawa?
Wa'inda na rubuta kuma wanda na rera gaba ɗaya duka?
Wanda ka rubuta dai naka. Ai wanda ka rubuta, eh, akwai wanda zaka rera, to a wanda ka rubuta.
Eh, gaskiya na rubuta waƙa sun kai kusan guda 35 rubutattun waƙoƙi.
Kai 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 kai. To wanda ka rera fa a cikin su?
Kai. Na rera waƙa da yawa saboda akwai waƙoƙin biki suna zuwa maka na siyasa, sannan kana yin naka na soyayya da kasance shine sannan waƙoƙin soyayya.
Na soyayya.
To don haka gaskiya waƙoƙin ba zan iya cewa ga adadin guda nawa na yi ba, sai dai in ce kawai na yi album guda uku daga fara waƙa na zuwa yanzu shekara 6 na yi album guda uku, wanda idan na haɗa waƙoƙin cikin album zan iya cewa ina da waƙa sun kai wajen 37.
Allah sa. Okay, album guda uku.
Album guda uku wannan ina da waƙa sun kai ƙwaya 37 yanzu haka.
Ah, lalle kai babban mawaki ne. Yanzu a cikin album naka guda uku, waƙoƙin da ka rubuta wurin 37 da kai magana, wanne ne zaka ce ya zama maka bakan damiya?
Eh to
Wanne ne yasa aka san ka da shi?
To waƙan da ya sanya aka san ni da shi gaskiya, ka san akwai abun da mutane za su so ne, kai kuma za ka ji kana so. Amma gaskiya na yi waƙoƙi masu kyau da yawa dai a baya. Amma waƙan da ya sanya aka san ni har duniya ma suke kallon shi shine waƙan da na yi wanda kwata-kwata ma bai ma wuce 2 months ba da ya wuce, shine waƙan Mafarki.
Allah Mafarki.
Mafarki. A yanzu Mafarki gaskiya ta je matakin da ni ma kaina wajen ba zan je ba.
Mafarkin yanzu a audio kai ko kai mishi video?
Na yi bidiyon Mafarki. Shi ma yanzu haka na yi mishi Na taho muku da shi nan studio.
Allah sarki. Ka taho mana da shi nan studio? To shi kenan. To masu kallo da sauraro, muna nan muna hira da wato shi MK Gombe. A kafin nan mu ci gaba, bari mu ji kaɗan daga cikin bai wannan nashi. A za mu kalli wannan bidiyo nashi da ke cewa Mafarki.
Mafarki.
A sha kallo lafiya.
Hello? Hello, baby?
Mafarkin ki na yo a barci, da hannun kin ban abinci, zuciya ta fice ya kunci, dan murna na kasa barci. Kin nufo ni sanya da tamfa, murmushi kike da haske ya tafa. Baby, na san kina da tsada, yabon ki sai an giran da suda. Dan ki sani san ki ni na kamu, tunda tun jiya kin ban alamu, ni kadai ne ya zan na damu. Baby na. Haiwa, na gode. Hayya, cikin mafarki na ko da gaske, idan na ganki zan miki waƙe, tun da ruhi kin ka ɗauke, a lambun soke man na shuke, zana baki komai kike so, tun da ki sanar ni ɗai kike so, zana kai ki yawo mu sha so, ba ni jin za a kai ki tawa, yarda komai na sai da ke ne, tabbacin rayuwa da ke ne, tun da soyayya ma haɗi ne, namu mun samu tabbaci ne, tun da so bai zamo hijaba, ba ni jin za a kai mu gaba, ni da ke duba mun yi shuka, yanzu so za mu je mu girba. Hakan kina san zan jure doka, dukan wuya kan ki zana ɗauka, gaban kike ɗai ya zana doka, idan da so ba ni yin asara, ni na sani kan ki zan ci riba. Ashe idan so ya maka kamu, a zuciya za ya dinga damu, farin ciki shine haɗuwar mu, tun da ba kya bari na koka.
Ba shi ne duk abun. Wa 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 wa, gaskiya abu yayi, abu yayi, abu yayi, abu yayi. Kai kai kai, ana kai wannan bidiyo?
Eh, wannan bidiyon a cikin Gombe shi ma ake ɗauka.
A cikin Gombe aka yi?
Nan cikin Gombe aka ɗauki wasu guraren ayyuka.
Waye director ka?
Zai su ƙwaya.
Z Square.
Z Square.
Kai, gaskiya ya aiki mai kyau.
Gaskiya an yabi aikin kan sosai gaskiya.
An yi aiki mai kyau a nan.
Tabbas.
Komi ga quality na hoto yana nan kaman ka taba.
Editing yayi kyau, Komai tabbas abu yayi kyau sosai.
Eh, sai na ga mutumi na dai da hula a nan, sai kawai na ga dada.
Wannan sirri ne.
Eh, sirri ne ko? To ya ba a samu damuwa da iyaye ba?
Eh to, gaskiya wasu sukan samu challenge da iyaye kafin su ya kasance suna yin waƙa. To amma gaskiya ni koran lokacin da na fara yin waƙan da na faɗa maka na bayan nan ma, yayuna na fara bawa. To yayuna suka je suke abun ya burge su, suke cewa kai, yaron yana da talent haka sosai.
Eh, bari mu goya mar baya.
Yau bari mu goya masa baya. To mama kuma da ta ji suna ta wannan yabon, sai suke ce, take cewa to ai da haka ne har manyan sun yabe shi abun yayi, to babu wani A bashi goyon ma ci gaba da to sai kasance kullum mama sai dai addu'a addu'a, saboda na san nasarorin ta tafiya tare da addu'an iyaye.
Eh, a bashi goyon baya. Allah sarki.
Dan ko nan gidan TV da zan zo shi nan, dan san cewa babban gidan TV zan zo za ka kira ni.
Haka ne.
Sai na faɗa mama na, tace to Allah ubangiji ya kiyaye kuma ba da sa'a.
Ya ba da sa'a.
Kuma na san ga sa'ar na zo na samu. tun da
Ga sa'a ka zo ka samu. Ai babu abin da ya fi duk abin da za a yi idan ka samu albarka na iyaye an gama.
Albarkan iyaye an gama. Shine the best insha Allah.
Eh, sannan kuma kullum muka samu mutane suka zo nan, muna ƙara fadakar da iyaye su gane cewa wannan abu yana nan kamar sana'a ce.
Ita ma Sana'a ce, tabbas.
Ba dole bane in an ga masu waƙa da masu fina-finai sai aka kamar su 'yan iska ne ko ba su san me suke yi ba. Akwai mutane da yawa wanda sun yi kuɗi sosai da wannan aiki.
Tabbas. Akwai matan da kwanan nan ita ma tana kallon abubuwan, tana yawan zagi a mawaka kaza kaza.
Ko ba haka ba?
To dan ta kalli bidiyo na Mafarki ma ita kaina dada.
Haka ne.
To mun haɗu da ita kuma Sai ta ganni da jamfa, ni na tsuguna ma na gaishe ta saboda shi abokin na nuna min ya santa.
Ka gaishe ta.
Sai take cewa, to wannan anya shine yake yin waƙa?
Anya shi ne, ga waƙa, ga kuma yanda yake.
Ga waƙa Kuma yana gala da yana da biyayya, kuma ba shi da wani zafi kowa yayi. Ni na nuna mata, to ai wasu ne suke ɗaukan mawaƙa a matsayin mutanen banza. Kuna a'a.
Mutanen banza, eh, haka
Wani abun fa role ne. Yanzu za ga wani an bashi role ɗin kashe mutane ma a cikin fim. To fa halinsa ba wai Kar ka ɗauka, a zahiri shi ne.
In yayi haka a fim, kar ka ga in ya fito waje ka ce shi mai kisa ne.
Ko ka ga MK Gombe a da dada akan shi ya fito yana waƙa yana waya, ka ce a duk ba wannan shi Wannan abu ne na role ɗin da mutum ya dace da shi, shi yake yi.
Wancan harka ne kawai na sana'a shi. Haka ne.
Role ɗin da kuma ba naka ba ne, ba za ka yi shi Amma sai ga life ɗin mutum, akwai mutane da yawa ga su ba za ka ce su kake gani a zahiri ba.
Ba za ka yi shi ba, haka Haka ne,
Kamar yadda kaga yanzu kace ga da jamfa babu.
Babu dada, haka ne.
Kaga ba za ka ga da kaina ba. Nakan ajiye ne kawai saboda time ɗin da za a yi aiki. Yanzu misali idan director na ce min zuwa nan da wata 2 ko 3 za mu yi bidiyo da kai, sannan ina buƙatan kanka ya zama dada nake so an gani a kan, ko kuma ina so kai aski kala kaza, zan iya yin wannan renon abun ne renon tun yanzu zan yi renon wannan abun.
Za ka fara tun yanzu, Haka ne.
Da zaran kuma na gama zan aske shi, sai in cire shi a kaina, shikenan.
An gama shikenan sai ka aske shi. Haka ne.
Komai lokaci ne irin wannan abubuwan.
A to gaskiya na ji daɗin in san cewa iyaye da yayunka suna baka goyon baya.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ma na san cewa zai sa ka yi nisa.
Insha Allah.
Ko ba haka ba, za ka yi nisa. To a wannan tafiya naka kana da wasu ƙalubale?
Eh to, kowace harka a duniya akwai ƙalubale a cikinta.
Eh, to wa'inne ne kalubalen ka da kake gani?
Eh to, babban kalubalen da nake gani ko kuma nake fuskanta shine, a zahirin gaskiya a yanzu ni upcoming ne.
Eh, haka.
Upcoming artist ne ni. Sannan kuma a upcoming din, da ikon Ubangiji kuma ya yi mini baiwar da idan na yi waƙa ka ji ta, idan ka gani a zahiri na sai kaman ba mai ni nake yin waƙan ba.
Sai ka ga ana so. Ba shi ne mai yi ba, haka ne.
Sannan idan ka gani a bidiyo, to wannan ganin da mutane suke mun a duniya, sai su dinga ɗaukar cewar ni wani ne ko na taka wani mataki yanzu.
Eh, haka ne, haka ne.
To wannan abun yana bani matsala a yanzu, shine kalubalen nake fuskanta, saboda ko yanzu haka bari ma in dawo fannin life nawa.
Kuma za ka taka.
Soyayya da ina soyayya ba bana yi ba.
Eh, haka ne.
To amma yarinyar da nake so ta kai matakin da za a yi mata aure. Ni kuma bani da kuɗin aure yanzu saboda ga yanzu nake tasowa.
Oh, haba. Kana tasowa,
Yawwa. To amma gidansu idan aka zo, duk wanda ya zo gidansu ko ya samu mamanta ko kuma wani nasa ya ce ƙarya ne, ba zai yi ba, za a yi yaron da za a gan shi a gidan TV, za a ji shi a gidan rediyo, a gari ana jin wakan shi, sannan ya ce muku ba da kuɗin aure, ƙarya ne, ba san ka yake ba.
Ƙarya ne, ba zai, haka.
Sannan idan na je ni wani wajen, idan na zo na gani da kafa na zo wani guri, sai ka ji mutum na ce maka wai wani kan ba fa MK Gombe ba ne, ya na gan shi bai zo da mashin ko mota ba.
Ya kamata ce. Ko mota ba.
Yau wato wannan abun yana yawan yanzu, ko jiya ina ganin, jiya na ga irin wannan abun. To gaskiya yanzu shine kalubalen da yake gabana da yake ban wahala, amma na san insha Allah wannan abun mataki da kuma kullum manya na suna faɗa min cewa na haƙuri, shi ma nasarar tana zuwa.
Tana zuwa, haka
Akwai sanda komai zai zo shi da walwalan da kuma ɗaukaka gaba ɗaya tare insha Allah.
da komai zai zo. Haka ne. Kaga ba komai da ba shawarar da nake son baka kenan.
shi kenan.
Komi lokaci ne, ka gane? Kamar yadda yanzu aka fara sanin ka, ai baka san haka zai zo ya faru ba.
Gaskiya ban sani.
Ana nan ana tafiya, yanzu kana jin MK Gombe nan, MK Gombe nan, MK Gombe, sai gashi har ka kawo wannan lokacin. So duk wannan ɗaukaka da abubuwan duka dole ne su zo. Mataki da kuma wanda kake yanda kake dole ne ana jin ka sosai, mutane za su so su ga a ce wannan yana da kaza, wannan yana kaza, amma duk lokaci ne.
Wannan wane ne, Saboda jinsa kawai ake waje ba a san
To yanzu ita wannan yarinyar naka, to ya za a yi da ita kenan? Wani ya ƙwace kenan?
Eh to, na bar Allah komai dai.
Eh to, amma dai tana son ka.
Na ce Tana so na kuma ina son ta.
Eh, sai ga wasu kuma suna nan suna dan zagowa.
Gashi nan ana ta ganin kawai wasu na ta zagayowa, ita kuma ga wanda take so. To shi kuma take so din kuma a ƙasa yake tukunna.
Eh, haka ne, ba wani abu.
To shi
In ni ita ne, kar ta dubi yanzu.
Abin da nake nunawa kenan kullum a rayuwa shine idan ka yarda da mutum, ka yarda kawai Ubangiji ne yake yin komai.
Ta dubi gaba. Yes, haka ne.
Kuma duk abin da Ubangiji ya tsara shi ya same ka a rayuwarka.
Haka ne.
Daga farko har zuwa ƙarshe.
Haka ne. To a wannan harka naka akwai wanda suke gaba da kai, su waye ne? Kana da turawa suna kiransu kamar irin mentors, wanda kake gaba, Akwai su waye wanda suke gaba da kai wanda kana gani kai da so shine samu wata rana a ce ni ma na zama kamar wani kaza?
Mentors, tabbas. Eh to, gaskiya dai mentors ɗina a rayuwa mutum biyu ne.
Okay, waye da waye?
To ɗaya na kasance ina tare da shi, sannan yanzu a ƙarƙashin sa ma nake zaune.
Okay, shine wane?
Shine Zai su Ƙwaya Gombe, a nan cikin gari Gombe.
Zai Square. Allah.
Zai su Ƙwaya kuwa san shi, wanda ya wakan Yarinya Mai Kyau.
Allah sarki.
To gaskiya ina son tun kafin Zai Square na zo matakin na shi har na kasance ma yaro na jikinsa na kusa ma, wanda ya zama na yana ɗaukan waya ina ce min zo waje kaza in same shi, na zo na yi kaza, yana tafiya da ni garuruka ma.
Allah. Kai barka. Ah,
Ba in saboda yanzu duk wanda zai ga MK ya ga Zai Square. To idan muka tafi fannin waje kuma, gaskiya ban da mentor da idan ina jin wakansa nakan samu nutsuwa, sannan in na ji wakansa nakan ji ni ma feelings na yi waƙa, sai Hamisu Breaker.
Eh, haka kai yaro shi Hamisu Breaker, haka ne. Na so gaya maka don ina jin waƙoƙin shi kuma na ga kana waƙa kamar na shi haka, shi yasa da Kun taɓa haɗuwa da shi?
Hamisu Breaker. Yawwa, shi sa wasu ke cewa wai Salon barin, eh, na haɗa Hamisu Breaker ya kai sau uku ma.
Allah sarki. Ya taɓa jin wakan ka?
Hamisu Breaker ji waƙa na, har akwai waƙa Hamisu Breaker ma da ya yi ta a International Hotel nan Gombe, lokacin na same shi na rera wakan. Sai nake da na yi magana shi ce masa, "Oga, zan yi kwaban waƙar da zai fi naka kai, amma nawa zai fi naka Aka ta dariya waye.
Naka Aka ta dariya, Allah sarki.
Sai kuma na zo na yi cover waƙan wata waƙarsa da ya so. Sannan kuma cikin ikon Allah waƙar ta zo ta danna wannan ɗin dan ta yi kyau sosai.
Ta yi kyau sosai, Allah sarki.
Kuma shi ma ya saurara kuma ya ji daɗin ta.
A to shikenan, to shikenan. Da so shi da samu a duk yanda aka yi a ce shi na bayan ya zo ya yi abin da wanda ya yi a gaba, ko ba haka ba?
Eh, wannan shine lissafi.
Eh, so babu damuwa, babu damuwa. So yanzu a wannan harka naka na waƙa, a wani gari da wani gari ka taba zuwa? A wani gari da wani gari ka taba zuwa?
Kamar na yi misali?
Eh, kai ka samu kai waƙa.
Performing kenan?
Kai performing, eh, banda Gombe, ina da ina ka jika?
Eh, irin Bauchi, har award na samu a Bauchi.
Ka samu award a Bauchi?
Na samu award a Bauchi kamar yadda na samu a Gombe. Na je Bauchi. Sannan a harkan waƙa na je ni Jos. Na yi performing. Sannan na shiga Kano. Duk dai na je guraren nan yawanci na yi wasa. Sannan banda ire-iren ƙananan local government da suke yankunan wani wajen ma bara ma ka riƙe sunan shi ba, ka manta. Amma dai an je gurare da yawa kan an yi wasa sosai sosai.
Ka manta da Allah sarki.
Nan jihar.
To yanzu a wannan harka inda kake, kana gani yanzu zamanka a Gombe da kuma fitanka, wanne zai fi maka?
Eh to gaskiya
Da wannan harka yin shi a Gombe, da na san dai Kano dai shine center.
Eh to, Kano gaskiya center ne.
Eh, to me kake gani yanzu?
A yanzu
Kana ga yanzu da ka je Kano da ka zanna a Gombe, in aka tambaye ka wanne zaka so? In ma maybe a ce wani abu ya fito wanda zaka yi a Kano in.
Eh to gaskiya idan kai duba da ita Kano, kamar albarkar abun gaba ɗaya kamar ya sauka a can ne.
A can, haka ne.
Kano maganan gaskiya, yanzu in ka duba cikin Kano akwai yan Gombe da yawa da su yanzu Kano duka dan Gombe ne ke riƙe da ita.
Oh, haba, haka.
Yanzu ina kace in aka ce Sarki Ali Nuhu, kaga ai Muna da irin su Momi su Gombe ne, makiɗan su Isa Gombe ne, editor Alhaji duk Gombe ne.
Ali Nuhu, dan Gombe ne, haka ne. Yan Gombe ne.
To dan Gombe ne za ga ya tashi sai ga ya koma Kano. Amma dai ni ana abun da na fahimta shine, kar ka ce wai daga yanzu tun duniya bata san ka ba ko kuma ba a gama gane waye kai ba, ka tashi ka ta koma Kano, zaka sha wahala.
Ka koma Kano.
Ka bari iyawarka ta zo gida Kano su neme ka, ka je.
Haka ne. Su neme ka, Sannan kuma za ka sa nan in mata girma.
To za a riƙe ka da mutunci. Zaka sa yau ka fara yanzu. Me yasa zai su kuwa kullum nake koyi da shi? Gombe ne a ransa kuma burinsa kenan.
So shi bai je ko ina ba, yana nan a Gombe.
Har yanzu ya ƙi je ko ina, yana Gombe.
Kuma daga nan yana yayi suna.
Kuma yana Yanzu ga irin wakan Yarinya Mai Kyawun ta shiga duniya, Kanon kowa so yake samu alaka da shi da Kanon da ina ina.
Allah sarki, Allah.
Amma shi kuma burinsa kullum ya reni Gombe ta tashi yake so.
Ta tashi yake so.
Ya iya koma can din.
Allah sarki.
To irin haka muna koyi da shi, burin mu ko yaushe a ce gidan mu ma ya tashi.
Allah sarki. Ya tashi, haka ne.
To ban buƙatar mu kenan, yasa za ga koma a ina ne muna alfahari da Gombe, something something Gombe, ko za ka ji ana amfani da Gombe a sunan shi. Saboda muna bukatan gaskiya gida ya tashi.
A to lalle dole dai za mu nemi Z Square shi ma ya zo mu shakata mu yi hira da shi.
Gaskiya.
Z Square, dan kana kallo, to kana da yaro mai ladabi.
Gaskiya.
Ya yaba ka sosai, kuma ka ci gaba da tada wanda suke baya da kai.
Insha Allah.
A mutane sun ganka a video kayi waƙa. Ka san wani lokaci harkan video da harkan studio daban yake. Yanzu ina so za ka rera wa masu kallo da sauraro nan, live ake kiranta. Ka rera musu waƙa live suna jinka.
Eh to, kamar akwai, bari in ɗauko baiti ɗaya daga cikin wani waƙa da na yi a cikin album na da sake mai suna Ɗaukaka.
Ɗaukaka, haka ne.
Eh, wanda nake cewa: A rayuwa tana sha wuya tun kan na fara waƙa, ina tino kanne da umma kamar in sanya kuka. A yanzu gashi na fara nisa, inai ana iya ɗauka, har ma aka yi ta inda ƙafafuna ma ba za su je ba. Umma, na san addu'a da kike mini ne yasa da soyayyar Annabi a raina za samu ɗaukaka. Tun daga da gidan TV.
Kai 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 kai. Dole in tafa ma.
Gaskiya ne, na gode sosai.
Wannan live kenan. Gaskiya kana da baiwa.
Wannan live ne daga cikin baiti.
Kana da baiwa, kuma na ji daɗi abin da kace a wakokin naka na zuwa inda kai baka samu ka je ba.
Ni ma inda na san ba zan je ba.
Eh, a kai baka sani ba. Ni ina kallon Arewa 24 sai na ga wani bidiyon ka.
No.
Ya aka yi abu ya je har can, abu ka yi nisa fa.
Wallahi nasara ne kawai, shine nasara.
Nasara. A'a.
Nasara ne kawai, saboda ai akwai mutane da yawa a cikin Gombe wanda sun riga ni tasowa a cikin waƙar, harkar waƙa, sun ma yi nisa fiye da ni. Amma ga shi Ubangiji ya tashi kawai, kuma sai gashi na zo na zama kuma na yi gaba.
Ka yi gaba, haka ne. Sai ka gode wa Allah.
A upcoming zan iya cewa ina cikin wanda yanzu gashi nan har Arewa 24 suna haska bidiyo na.
Arewa 24.
Daga Saudiya an gaya min an ga Arewa 24, an gani. Daga Niger, yanzu irin Niamey, ban san mutum ne ke magana daga Niger ba.
Allah sarki.
Kamaru, ina ina samun kuma duk sanadin haska bidiyo daga duniya ta ake yi.
Niger kenan. Da ake Haka ne.
Wancan gidan TV ya saka tauraruwa, ina ina NTA sun saka, to kowa yana kallo.
Sun zo. Haka ne, haka ne, haka ne.
Kaga alhamdulillah, nasaran shine abun da na yi wannan baitin da na maka yanzu kenan. Shi na san cewa duka addu'a na ta tafiya daga iyaye ne.
To kuma addu'a na yanzu shine ba ma wakan ka je ba, kai ma Allah ya kai ka wannan wurare.
Ni ma Allah ya kai ni guraren. Ina fatan shi.
To masu kallo da sauraro, muna nan muna kan hira da MK Gombe, lokaci na gaba da mu, amma kafin nan za mu sake kallon ɗaya daga cikin bidiyon shi wanda ya kama mana.
Ashe, ashe.
Menene shi?
Ashe ashe ashe, shi kuma haka ya zo shi.
Ashe Ashe.
Eh.
To a sha kallo lafiya.
Ooh, ashe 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 ashe. Ashe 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 ashe, a zuci sanki ya shige, ya shige. Ki taimaka ki ban hannunki in riƙe, riƙe. Ina ki je zan bi ki ba sake, ba sake. Da zuciya da jiki ki mallake, ki mallake. Ashe ashe ashe, da sauran kallo, tunda alamar so gare ki ta bullo. Yarda ki bayyana sirrin zuciya, karki bari ni da ke mu sha wuya. Tun da ganin ki da farko na kamu da so.
Allah sarki, kai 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 kai, mutumi na, kai kai fa, kai lover boy ne fa.
A bidiyo ba.
Ko ita ce wanda kake so ka auren, ko dai wannan harkar bidiyo ne kawai?
Wannan harkar bidiyo ne.
To ita yarinyar naka, in ta ga kana bidiyo da mata masu kyau haka, ya take ji?
Eh to.
Ko kana mata bayani cewa
Ai abun da za ka karanta misali, ai duk wacce zaki yi rayuwar soyayya da mawaki, to ki koyi wani abu guda ɗaya shine muna koya wa mata cewar su fahimci cewar idan har muka yi, ni yanzu yadda nake ba misali wa yarinya na, nan ce mata ki saka a ranki duk waƙan da na soyayya inda mace ne, idan ma na bidiyo ne, ki saka a ranki ke nake wa baitukan.
Kar fa daga bidiyo fa ka zo ka ce. Wake nake?
Shikenan, ka gama zancen, magana ya ƙare. Ki sa a ranka da ita kake.
MK Gombe.
Shikenan, simple, magana ya ƙare. Amma in ba haka ba ne, kishi ne ya tashi.
Eh, kishi zai tashi.
Saboda zaki iya yi wanzu kina tare da MK, muna tare da ke yanzu, muna cikin rayuwa ma, wanda zai ce min, "A MK, ina yinka, ina jin daɗin waƙoƙinka, a'a mu yi hoto." To ya zaki?
Ayi hoto.
Amma in kika saba da cewa nan duka masoya ne, ki gane cewar ke fa ke ce sarauniya.
Ya zaki? Ke ne sarauniya, duk saura kowa na baya.
To shikenan, lissafi ya ƙare. Sannan kai ƙoƙarin bata lokacin ka akwai shi, ka dinga nuna mata cewa wasu ne suke da wahalan ganin ka, amma ita kuma a wajen ka kowa a free kake kawai.
akwai yaushe za ta ganka. A kai wannan kana da wayo sosai.
Wannan shine dabara.
To masu kallo da sauraro, gaskiya lokaci na gaba da mu, muna nan muna ta hira da shi MK Gombe. Za mu nemi lokaci mu sake dawo da kai in Allah ya yarda.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, so a guje a guje a guje, kana ganin nan da shekara 5 ina za mu ga MK sharp sharp? Nan da shekara 5 ina za mu ga MK Gombe?
To idan Ubangiji ya kai rai, sai mun gani din saboda shi ya sani.
Kawai kana nan ko ina kawai.
Ni dai ina nan kawai insha Allah.
A lokaci ya kamata ka kai su MK Breaker, me sunan shi, Hamisu Breaker.
A'a, insha Allah, Kafin wannan lokacin ma muna buri, saboda duk wani alama na nasara, saboda tun daga kirana da kuka yi, na ƙara gane alamar nasara ne wancan gidan TV ya kira ka, to nasara ne. To muna tsammanin insha Allah yanzu ba saman muka fara yi.
To shikenan.
Kuma Allah da za mu tafi gaba ɗaya.
Allah sa, Allah taimaka kuma.
Amin ya rabbil alamin.
So a ban san ko kana da yan uwa da abokan arziki wanda zaka iya ka gaishe su minti ɗaya biyu, sunaye ɗaya biyu uku, wanda zaka ce musu to na san za su na kallon wannan, ka ce musu to ka gaishe su a gidan TV NTA Gombe.
Eh to MK da gaskiya mai daukacin masoya ne a duniya. To in ce zan kama sunan wancan, na gaishe da wani ko na gaishe da wane, ya zama kawai dai a taƙaice ni na san mahaifiyata tana kallo na a daidai wannan lokaci. Sannan kuma ina gaishe da mahaifiyana. Sannan gaisuwa na jama'an gaba kuma gaba ɗaya shine ina gaishe da dukkanin masoya da suke cikin duniya gaba ɗaya, zan gaishe su. Sannan ina alfahari da ku masoyana, saboda ni na tabbatar da cewar ku ne tsanin hawana. Sannan sai da ku ne zan taka dukkanin wani mataki a rayuwa. Don haka ina gaishe da dukkanin wani kai da masoya da wanda ba masoya na, kowa ma na gaishe shi.
An gaishe su. To shikenan, masu kallo da sauraro, a nan zamu dasa aya a mun ta hira da wato shi MK Gombe.
Gaba ɗaya.
Ku saurare mu a wannan gidan talabijin na ƙasa wato NTA Gombe a sati mai zuwa a lokaci kamar haka. Sunana Ibidef, a huta gajiya. Na gode.